Za ka ga yakin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba.
Ba malam, Kai ma daga fitowa so ɗaya, daga fitowa so ɗaya, duk ka wani rikirkice, ka bujire, ka wani burgude, ka wani wannan, dole kai sai an baka mulki. Ashe shi Jamilu Isa gwamnan nan wajen shekara 20 yana neman kujeran nan. Ba kai ma ka ci girma ka bar mai mana. Ashe ya kai shekara 20 wai yana nema, kai kuma daga fitowa so ɗaya. Kai, manzon Allah fa yace fa duk wanda kuka ga yana son mulki, ya bujire, ya nace yana son mulki, to idan aka bashi bare ya adalci ba. Ba muku.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. To fa, da ɗumi-ɗuminta kuma mu ce da zafi zafinta a tafashe ga ta nan kamar yadda kuke gani. So har yanzu dai ana ci gaba da cece kuce da kuma zafafan martani da kuma maganganu a TikTok, wato akan Sheikh Isa Ali Pantami, wanda ya nuna kwaɗayinsa ƙuru-ƙuru akan wato mulki. Inda idan ba ku manta ba, mun sha yi muku wannan bayani cewa a baya shi ne ɗan tahalikin da ya fito yana kuka, yana kaza, yana kaza, yana nuna cewa 'yan siyasar Najeriya dukkansu azzalumai ne, ba a adalci, ba a kaza, ba a kaza. Amma tun da zamanin Buhari ya zo aka ba shi minista, aka yi shekara 8, sai ka ji shi tsit, ba irin waɗannan kalaman. Bayan wannan ya wuce, shine yanzu kuma yake neman shi ma ya ɗan samu a ɗan maƙala shi, a ba shi dama fito a takarar gwamna, inda aka duba wanda suka fi cancanta aka ba su dama, shi ba ba shi wannan dama ba tukuna. Shi ne ya kasa haƙuri, ya zo yana maganan za su yaƙi da zalunci, yaƙin da ba taɓa gani ba, wanda hakan ke taɓa mutane mamaki, wanda kuma hakan shi ne jawo cece-kuce a social media, wanda har yanzu dai ba irin kalaman da ba a yi a kan shi. Wasu ce masa sarkin yaƙi da zaluncin ƙasar Hausa, a'a kaza kaza, wane ne duka dai. Idan ku bai cika wannan bidiyo, za ku ji irin abubuwan da ake ta fafata a TikTok, yadda TikTok ta ɗauki zafi, masoya na yi, maƙiya na yi, 'yan ba ruwanka na yi, 'yan tsaka-tsaki na yi, kowa da kowa dai yana yi. Na haka, domin ji da gani da sauraron abin da ke faruwa duka, mun tattaro muku kowane ɓangare domin ku saurara ku ji abubuwan da ake fafata a TikTok, yadda abubuwa suka ɗauki zafi akan wani al'amari. Sannan kuma da ƙarshe sai ku ba mu naku ra'ayin a comment section. Kada manta da yi mana liking a ƙarƙashin wannan bidiyo, kuma a mana sharing, sannan ku aje mana ra'ayin ku a comment section. Da haka mu je zuwa.
Dole kai sai an baka mulki. Ashe shi Jamilu Isa gwamnan nan wajen shekara 20 yana neman kujeran nan. Ba kai ma ka ci girma ka bar mai mana. Ashe ya kai shekara 20 wai yana nema, kai kuma daga fitowa so ɗaya. Kai, manzon Allah fa yace fa duk wanda kuka ga yana son mulki, ya bujire, ya nace yana son mulki, to idan aka bashi bare ya adalci ba, bare taba muku adalci ba. Duk mai son mulki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi bare ya adalci ba. Haba malam, kana so ka mai da abu faɗa jihadi jihadi, ka bujire kaman za ka yi kuka. Haba malam, dan Allah ka bar mai kawai, ka bar mai kawai. Ya wahala. In Najeriya ne fa, ba wai so ɗaya bane, wasu suna iya fitowa so ɗaya su samu sa'a. Wannan ma lokacin Buhari ne aka yi guguwan Buhari, amma yanzu ba za ka taɓa fitowa a Najeriya so ɗaya ka samu sa'a ba. Dan kare Najeriya sun yi wayo yanzu. Haba malam, kana so ka mai da abu kaman jihadi, ka bijire kawai kana son mulki, idon ka ya rufe sai ka yi mulki. Haba malam, dan Allah ka yi haƙuri, ka yi wa'azinka kawai. Amma malam, sabon masallaci da sabon mumbari kawai ka bar su. Ya daɗe ai shi Jamilu ya Isiyaku gwamnan nan ya daɗe yana neman abun nan. Allah ba shi sa'a malam, Allah ba ka sa'a wa'azi.
Za ka ga yakin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wanne salo zaka bi na yaƙar zalunci?
Lokaci zai ka gani.
Ustaz ya shigo siyasa yana so ya mayar da shi kaman wani jihadi. Dubin da malam yake so ya zama da siyasan nan kaman wani jihadi. Malam, dubin da kake so ka mayar da abu kaman wani jihadi.
اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين رضوان الله عليهم أجمعين، أما بعد. Professor Isa Ali Pantami, ba wai ilimi na fika ba, Sai dai ina so in yi tuni a daidai lokacin da ɗan adam duk iliminsa yana buƙatar tunatarwa. Ku malamai ne wanda kun shahara a fagen da'awa. Na yadda ka yadda cewa akwai kaddara. Wannan kaddarar kuma ba komai yasa zan tunatar da kai akan ta ba, saboda ya zama koyi ga kowane matashi, musamman musulmi ɗan arewa. Kai jigo ne da kun jima ku malamai kuna tunatar da mu yaya matsayin kaddara take, ya imtihani yake a rayuwa. So daidai wannan lokacin, malam, kaman sai in ga ka sauka daga wannan layin. Afwan, ba ina nufin baka da imani ko wani abu makamancin haka ba. Ina nufin kaman ka ɗauki kaddarar ka aje ta a gefe sakamakon ko wani tunani ko wani yunkuri da kake da shi wajen yin abin da ya dace a game da san da kake wa mulkin nan. To almuhim, ni dai na sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri, ka yadda da imani ida alkhairi ko na sharri. So kuma al-abdu yumtahan, kullu al-ibad yumtahanun, fala budda min kai ma ka faɗa wannan imtihanin. Fa kullu ma fa'ala al-jalil bil ibad jamil, fa kullu ma qaddara ar-rahmanu maf'ul. Duk abin da Allah ya yi gaba, wato lalle ya ɗauke shi jamil, ma'ana abu ne mai kyau, kai ya ɗauke saɓanin haka. Da wannan nake so malam ya yi haƙuri ya ba da gari. Wannan bawan Allah a Alhaji Jamilu ya yi contesting tsawon shekara kusan 20 ko 20 da yana contesting, ya yi primaries, ya yi abubuwa da yawa don ya ga Allah ya ba shi wannan damar. A daidai wannan lokacin al'umma sun kyautata mai zato, shi suke so, shi suka nuna suna yi. Haka zalika iya ita gwamnatin jiha shi ta marawa baya. Zan so malam ko ba komai kai ya zub da mutuncinsa, kai ya zub da darajar sai ce dole sai ya je ya yi primary sannan, which is kuma abin da nake hanguwa, ko da an yi din bai zama lalle malam ka ci nasara ba. To da wannan nake so malam da Allah ya janye ya haƙuri, ai akwai time a gaba, mu tare gaba. So Allah ya ba mu abin da ya fi zama alkhairi a gare mu. Allah ya wadatar da mu da shugabanni na gari dan arewa su muka rasa. Allah ya mana mai kyau. Allah ya ba wa malam ikon haƙuri da karɓar dangana. Allah ya sa kuma wannan saƙon ya kai ga malam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al'amari ya girma. Allah, al'amari ya girma. Yanzu ɗalibai ne suke karantar da malami ko suke tunatar da malami cewa maganar tauhidi da kuma tawakkali. La ilaha illallah. Ɗalibai sun fahimci tauhidi, sun san girman kaddara, sun san yadda da kaddara, amma malami wannan karatun ya ƙwace mishi. Allah ya sa mu dace.
Wato a yanzu dai malam yayi tsallan baɗake, yayi furkani, yayi wa fatin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam turjiya. Yanzu ya koma ƙala fatin APC. Jama'a, a wannan gabar fa sai mun zaɓi ƙwara ɗaya, in ma malam ya makuwa ko kuma abin da ba kwa so a faɗa, malam ya yaudari kansa, ya yi wa kansa ƙarya. To jama'a, ku saurari wannan bidiyo ɗin tukunna.
Ƙarfin da kake cewa idan har malami yadda ya karɓi a mukamin siyasa, watakila daga baya ma in ana ce mashi malam za a koma ana ce mashi Garba.
To, a ina na faɗi wannan magana?
Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jinka a matsayin akar makalla, ran da ya baka kwamishina ko advisor ko director ko kaza ko kaza, daga ranar ka zama yaransa. Idan shek yake cewa ya Imam, sai ya juya ce maka garbati. Waɗanda suka yi fice a cikin al'umma, gaskiya ba na goyon bayan a riƙa ba su political appointment na siyasa, don cutar da musulunci ake yi.
Baya akan ji malam yana kakkausar suka ga shigar malamai a cikin siyasa, har daga baya akan ɗauko wasu videos haka na wa'azin da kai a baya game da rashin dacewar malamai su shiga cikin siyasa.
Ka kawo min inda na kera na ce a shiga siyasa haramun ne, ina neman wurin.
Yau masu addini wai suna tashi, wai mai addini ya tashi ya je ya ce wai yana so a sa shi don Allah a cikin wai fatin PDP, wai a bashi matsayi, shi ma yana so ya riƙe matsayi a cikin wannan jam'iyya da wai a tafi da shi a jam'iyyance. Mutumin da yake cikin fatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, mutumin da zai tsaya ce mutane Allah ya ce, annabi ya ce, yana sha'awan ya koma ya ce PDP ta ce. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila mata hadhihi alfitna?
Mama ya game over.
Takarar.
Jam'iyyar mu kenan. Duka haɗa kai amana mishi bayan ya samu nasara. Ba ma buƙatar rikici.
Mu mun daɗe a siyasa da farin kaya ne. Dr. Yagi yana nan.
هذه الأيام حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل هذا الشهر المبارك حجة لنا لا حجة علينا. يا الله، يا الله.
Kai jama'a, Allah da iko yake. Watan baka gane tsoron Allah mutum sai ka haɗa shi da mulki. Honorable kenan, zabiya mai kukan ƙarya. Allah ya jarrabu wannan ba Allah ba ƙaramar jarabawa ya samu ba.
Kafuwar APC da mu aka yi ta, ba wai mun shigo cikin ta bane. A 2019, bayan an ci nasara, Allah ya bamu gwamnati a federal level na APC, ya bamu a state level.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka Allah ka shirye mu shirin addini. Wannan magana ta ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato malam, Allah ya jarabci Malam Isa Ali Pantami. To yanzu abin tambaya shine, malam ƙarya yake wa kansa a waɗancan fatawoyin da ya yi? Yaudarar mutane malam yi a waɗancan fatawoyin da ya yi, tunda ya barranta kansu da siyasa da mukamai na siyasa da mulki na siyasa, wanda shine abin da muka fito yau muke faɗa, muke nanatawa cewa malam bai kamata ya nemi gwamna ba, bai kamata ya karɓi appointment na siyasa ba. Wasu daga cikin jahilai wawayen mabiyansa musamman suke ganin cewa ai malamai ya kamata su shiga siyasa. Yaya za ku yi da fatawar da malam da kansa ya bayar na rashin ingancin shiga malamai siyasa? Ya za ku yi da wannan? Ya faɗa, ya ce yaya su da suke fatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su shigo shiga fatin siyasa? Babu su, babu siyasa. Saboda haka mu muna nan tsayin tsayin daka domin tabbatar da cewa malam bai kowace irin kalan nasara a cikin abin da ya shafi siyasa ba. Kayan siyasa na 'yan siyasa ne. Babu malam, babu gwamnan Gombe, babu malam, babu sake karɓar kowane irin kalan appointment. Duk lokacin da malam ya ƙara fitowa da wata buƙata ko muradi na siyasa, wallahi sai mun yaƙi malam.
Ba zai yiwu a ce Annabi ya ce kar a ba mutumin da ya nemi mulki ya dage akan shi neman shi ba, kar a ba shi mulki, kuma kai ka zo ka nema ka dage. Sai muka gane mutane ne suka zo suka nemi ka fito, amma dai mun san kai ba za ka fito ka dage cewa dole ko a mutu ko a yi sai an baka ba. Mun san ba zai yi ka karanta mutane wancan hadisin ba, kuma daga baya sai ka zo ka aikata sabana haka, saboda su hadisai da ayoyi ba ana karanta bane dan aji, ana karanta ne dan aiki. So mun yadda ba zai yi a ce tunda ka fita ka faɗa ka ce wasu ne suka matsa da ka fito. To da suka matsa ka fito ba dan kana so ba, daman kana ganin ba abin da ya dace bane, ba kana so bane, wasu suka ce kai, sai Allah ya sanya ba a zaɓe ka ba. To ɗayan biyu ya karkala, kai da sai kai haƙuri, su waɗancan ɗin da suka ce dole sai kai za ka yi, su ne ya kamata su fito suna ta fafutuka. Har hasali ma kana ba su haƙuri, kana cewa ku yi haƙuri, ba mu san gobe ko jibi ba. Wannan addini take kenan. A siyasance aka kalla ba yau ake takara a faɗi ba. Gwamnan Gombe shi His Excellency Inuwa, na ji an ce ya taɓa yin takara bai samu. Shi kuma wannan gwamna mai jiran gado, insha Allah, Jamilu Isiyaku gwamna, na ce mai jiran gado saboda abin da ya bayyana mana, APC za ta tsaye da shi ko ta tsaye da shi in dai ba wani abu ya canja ba. Ko muna fatan insha Allah Allah zai share masa hanya ya zo ya samu gwamnan Gombe. Muna masa wannan fata dan gaskiya really ba ma fatan ya faɗi, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai shi da nasara. To shi ma na ga yanzu ana yaɗa wani postin shi tun 2007, 2007 zuwa yanzu wajen shekara 20 ba ɗaya. Idan shekaran zaɓe ta dawo 2027 da zamu shiga, shekara 20 yana a can, sai bana ne Allah ya sa ya samu. Sannan abu na biyu aka kalla a siyasance, ba kai kaɗai bane kuka yi takara da wannan. Naga wani ɗan takara har bidiyo yayi, ya kuma sa an yi rubutu a shafin shi cewa yana roƙon mutanen shi su zo su ba da goyon baya ga shi a Jamilu Isiyaku gwamna, su sun sallama. Na kuma ga wata bidiyo wanda bayan an gama suna rungumar shi suna yi masa murna su abokan takara. Na so a ce a matsayin ka na malamin addini da kai suka yi koyi a haƙuri da runguman kaddara, ba a ce su ne suka ɗauki wa'azin da malamai suke musu na haƙuri da runguman kaddara suka ɗabbaka ba, malamin ya kasa yi. Gaskiya wannan wani point ban so a ce wannan ya bayyana, domin abin da yasa nake wannan magana zai sanya wa mutane shakku na gaba. Anya malamai abin da suke karantar mu da mu cewa mu aikata, anya in ya faru da su, su suna iya aikatawa? To dan Allah kar a yi wa institution na malanta irin wannan raunin da zai zama kuma su su kasa zama suka a idanun mabiya da masu sauraron su da suka mika masa amana. To wannan shine kiran da nake yi ga Sheikh, a ƙara bitar lamarin nan. Ya kamata in ma za a yi yaƙi da zalunci, da ya kamata a kan ba.
Najeriya muna da ƙalubale da yawa da ya kamata a ce a kansu kuka yarda za ku yaƙi wannan ƙalubalen legally, fiye da a ce za ku ƙarar da ƙarfin ku farar da yaƙin da ba a taɓa ganin irin shi a Najeriya ba saboda takarar ku. Aka kula kun girma wannan. Mu ɗan Najeriya da ka tambaye mu, tun da kana da wani ƙarfin da zaka iya haifar da wani yaƙi legally wanda ba a taɓa irin shi a Najeriya ba, kana da wannan damar, kana da wannan ƙarfin, da sai ka tambaye mu, to a ina za a zuba wannan dagar, wannan ƙarfin, ina ne ya kamata in an yi zai zama manfa'a ga 'yan ƙasa da al'ummar musulmi gabaki ɗaya? Da sai mu ce maka, akar kalla, a zo da ƙarfi irin wannan ƙarfin a zuba shi yankunan mu na Katsina, yankunan mu na Zamfara, yankunan mu na inda ne matsalar rashin tsaro, da yankunan mu na Maiduguri inda gwamnoni suna ta ƙoƙari wajen samar da yadda za a zauna lafiya. Allah har yanzu bai kawo mana irin wannan ba. To ku sa irin wannan ƙarfin ku haɗu da su. Amma ba ku sa ƙarfi ku haifar da wani yaƙin da ba a taɓa ganin irin shi a Najeriya ba, amma akan takarar ku. Wannan weak point ne akan kalma, kuma ban ji daɗin fitar wannan kalmar daga bakin ku ba. Kun girmi haka, kuma kun sanya ana yi mana dariya. Ba ma jin daɗin taɓa ku, domin taɓa ku taɓa mu ne.
Ba za mu iya zagin Profesa Isa Ali Pantami ba. Haka zalika irin kalmomin da muke yin amfani da su wajen jijjige teburan 'yan siyasa, ba ma yin amfani da su a kansa ko kusa ko nesa. Kun san me yasa? Ba wai dan ba za mu iya yin amfani da su a kansa ba ne ba, saboda ai ya riga ya shigo cikin cycle din, ya riga ya shigo cikin da'irar ta siyasa. Amma abin da ya sa ya zama ɗaya tilo daga cikin 'yan siyasar da muke ɗagawa ƙafa, saboda Profesa Isa Ali Pantami yana da wata daraja da wata martaba da muke kalla, wanda tun farko tun asali da muka san shi, ba mun san shi ba ne ba a cikin wannan da'irar ta siyasa ba. Mun san shi ne a da'ira ta malunta. Mun san shi ne ba a mumbari na siyasa ba, mun san shi ne a mumbari na malunta tun tale-tale tun asalinsa. Mu kuma a irin tarbiyyar da muke da ita, muna girmama malunta, muna girmama malamai. Duk mutumin da aka ce wannan akwai Alkur'ani da hadisan manzon Allah a cikin kwakwalwarsa, sannan ya ba wa musulunci gudunmawa ta fuskar ilimin addini na musulunci da yake da shi, to wannan kwata-kwata ko kusa ko nesa ba mutumin da za a kalla a ci masa mutunci ba ne ba. Amma abin da muke magana shine kayan siyasa na 'yan siyasa ne. Malam ya sani cewa daga lokacin da ya tsundumo kafafuwansa cikin wannan harka ta siyasa, to fa duk abin da ake kalubalantar wasu a kansa, shi ma fa malam ya shigo da'irar, dole sai an kalubalance shi a matsayin malam na wanda ya ce na shigo siyasa, to dole fa sai an masa siyasa. Malam kuma ko da waliyi ne shi, dole a siyasa tunda ya shigo cikinta sai ya samu waɗanda suke ra'ayinsa, kuma sai ya samu waɗanda sai sun kalubalance shi don ba sa ra'ayinsa. Wannan shine magana. To abin da ya fi komai bani mamaki, yaran da suke da'awar cewa suna son Pantami, suna kuma ɗariƙar Fantamiya a siyasa, wanda ya kamata a ce sun bambanta a salo na gudanar da siyasa da tarbiyya ta siyasa da sauran mutanen da ake ganin cewa su siyasa kawai suka saka a gaba, ba su da ilimin addinin, kamar yadda suke alakanta cewa Profesa Isa Ali Pantami da ilimi na addini, shi yasa ake ganin cewa ya kamata ya shigo ya shugabanci al'umma a da'ira ta siyasa, saboda zai samar da adalci, zai aiki da ilimi, ya san me Allah ya ce, ya san kaza, ya san kaza, duk irin waɗannan abubuwa. To amma abin da yake bani mamaki yau a da'irar ta siyasa, waɗannan yara da suke fitowa midiya suna ƙoƙarin sai sun kare Profesa Isa Ali Pantami. Da zarar ka kafe hotonsa ka ce ba ka yin sa, wanda ra'ayinka ne kana da shi, ka ce ba ka yin sa, tunda siyasa ya shigo yake yi, kana da wanda kake yi, kana da wannan yancin, kana da wannan ra'ayin, tunda demokradiyya muke yi, demokradiyya muke yi, ba ayar Qur'ani ba ce ba wanda aka ce kawai dole sai kayi kaza ba. Ko a ce an baka ba ka fita daga musulunci. No, it's never like that. Pantamin ne kace ba ka yi, demokradiyya ake yi. Shi like that. Pantamin ne kace ba ka yi, demokradiyya ake yi. Shi ma akwai waɗanda baya yi. Jam'iyya kuma yake ciki ta APC, yana da damar gobe ce ya tafi PDP. Demokradiyya muke yi. Amma sai kaga waɗannan yaran sun zo ƙasan comment suna wani kalar zagi na tumasanci, na rashin da'a, na rashin tarbiyya, wanda ko waɗanda ba a jingina wa siffa ta addinin musulunci za ga ba sa irin wannan cin mutuncin, ba sa irin wannan zagi. Saboda haka abin da muke magana, mu Ba ma sha'awa, ba ma ra'ayin Pantami, Profesa Isa Ali Pantami a da'ira ta siyasa. Ba ma fatan kuma ya samu kujerar gwamna a jihar Gombe. Mu shine abin da muke magana. Muna da waɗanda muke ra'ayi, muna da waɗanda muke so, muna da waɗanda muke sha'awa, muke kuma fata da roƙon Allah Subhanahu Wataala ya ba su wannan shugabanci na jihar Gombe. Wanda yake son Profesa Isa Ali Pantami, babu laifi ya tallata shi da nagartar duk da yake ganin cewa zai iya tallata shi da ita. Amma Profesa Isa, mu ra'ayinmu ba ma yin sa. Kuma da aka zo aka ce ba shi bane ba dan takarar gwamna, ya kamata Profesa Isa Ali Pantami ya janye jikinsa, ya karɓi kaddara, ya yi haƙuri, ya jure, domin ko babu komai bai taba ganin inda aka yi wa siyasa farar ɗaya ba. Duk wanda kaga ya zama shugaba ko gwamna ko ɗan majalisa, ka je ka tambaya ka ji, har wanda kai aikin minista a ƙarƙashin sa, tun shekara nawa Buhari yana neman shugaban ƙasa bai samu ba, sai a ƙarshe ƙarshen rayuwar da tasa ya zo ya samu, ya shekara 8 kuma ya ɗauko ka yi aiki da kai. Ka tambaye shi, haka shi kawai rana ɗaya fito ya samu mulki? Profesa Ilyasu Ali Pantami, idan siyasa kake so ka shigo ka samu mulki na siyasa, dole sai kai siyasa, sai kuma kai haƙuri, domin siyasa ba haka take ba. Ba kamar malinta bace ba, idan ka zo kai ne babban malami za a ce malam a shiga bismillah a mana sallah ko a mana addu'a ba. Siyasa ba haka take ba. Ba ci ake shiga ka ɗauka ba kawai, ko shiga kawai ka ja mu ba. Ba haka ake siyasa ba, ita tana da bambanci.
Za ka ga yaƙin da ba
To masha Allah, da fatan kun saurari abin da muka sa muku tun daga farko har zuwa wannan guri. Da haka comment section a buɗe yake, ba sai mun buɗe baki mun ce muku ƙala ba akan wannan al'amari da yake faruwa. Da haka ku gaya mana ra'ayinku a comment section, sannan ku mana sharing, ku mana liking a ƙarƙashin wannan bidiyo. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da za mu iya faɗa a kai kawai. Assalamu alaikum warahmatullah.